Tinubu ya sake naɗa Mele Kyari a matsayin shugaban kamfanin NNPC. An tsayar da ranar ci gaba da sauraron shari'ar ɗan China da ya kashe budurwarsa a Kano. Gwamman mayaƙan ISWAP sun mutu bayan fashewar nakiya a Borno. An ga hayaƙi na tashi a birnin Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran. Tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake naɗa Mele Kyari a matsayin shugaban kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL. Ya kuma naɗa Pius Akinyelure a matsayin shugaban hukumar gudanarwa na kamfanin. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar ranar Litinin, ya ce su biyu na cikin sababbin shugabannin gudanarwa na NNPC. Naɗin nasu, wanda ya yi daidai da sashe na 59(2) cikin baka na Dokar Masana'antar Man Fetur ta shekarar 2021, zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Disambar shekarar 2023, inji shi. Baya ga Kyari da Akinyelure, Tinubu ya kuma naɗa Alhaji Umar Isa Ajiya a matsayin babban jami'in harkokin kuɗi. Tinubu ya kuma amince da naɗin manyan sakatarori biyu na Ma'aikatar Kuɗi ta Tarayya da Ma'aikatar Albarkatun Man Fetur. Babbar Kotun Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Aminu Ado Ma'aji ta sanya ranar 6 ga watan Disamba domin ci gaba da sauraron ƙarar ɗan ƙasar China nan Mr. Frank Jan Kurom da ya hallaka budurwarsa mai suna Ummukulsum Sani Buhari da aka fi sani da Ummita. A shekarar bara ce aka soma gurfanar da Mr. Jan a gaban kotun da ke zamanta a Miller Road, inda ake tuhumarsa da laifin kisan kai wanda ya saɓawa sashe na 221 na dokar Penal Code. Kakakin Babbar Kotun Kano Baba Jibo Ibrahim ya ce an dakatar da shari'ar ce na tsawon watanni 8 saboda alƙalin da ke shari'ar na cikin kwamitin alƙalan da ke jagorantar shari'ar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da aka gudanar a bana. Ana iya tuna cewa Mr. Frank Jan Kurom, wanda ya gurfana a gaban Babbar Kotun Jihar Kano kan zargin kisan masoyiyarsa Ummukulsum Sani Buhari, ya tabbatar da kashe ta da wuƙa. Yayin da ake tuhumar wanda ake zargin ya shaidawa lauyan masu ƙara, Barista Aisha Muhammad, cewa ya zo Najeriya ne a shekarar 2019 kuma yana aiki da kamfanin tufafi na Baby inda yake karɓar albashin Naira miliyan 1.5 duk wata. Mr. Kurom ya shaidawa kotun cewa ya kashe wa marigayiya Ummita sama da miliyan 60 a lokacin da suke sharɓar romon soyayya. Gwamman mayaƙan ISWAP Islamic State West Africa Province ISWAP ne suka mutu sakamakon fashewar nakiyoyi a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Lamarin ya faru ne ranar Litinin a ƙauyen Arina Masallaci da ke ƙaramar hukumar Marte, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato wasu shugabannin ƙungiyoyi da ke yaƙi da ta'addancin suna bayyanawa. Ganau sun ce wasu manyan motocin ɗaukar kaya biyu ne maƙare da mayaƙan na ISWAP suka kama da wuta lokacin da suka taka nakiyoyin da aka binne a kan hanya a ƙauyen na Arina Masallaci. Mayaƙan suna kan hanyarsu ta kai hari lokacin da lamarin ya faru da misalin ƙarfe 7 na safe, a cewar Ibrahim Liman, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bijilantin da ke yaƙi da Boko Haram. ISWAP, wadda ta ɓalle daga cikin ƙungiyar Boko Haram a shekarar 2016, inda ta zama babbar ƙungiya a yankin tafkin Chadi, Tana fafatawa da Boko Haram a yunƙurin ƙwace iko da yankin. An ga hayaƙi yana tashi sama a birnin Gaza a safiyar yau Talata. Rahotanni sun nuna cewa wataƙila wasu ƙungiyoyin Falasɗinawa sun yi lugudan wuta kan sojojin Isra'ila ba tare da sanin cewa an tsawaita dokar ta buɗe wuta ba. An amince da tsawaita dakatar da buɗe wuta na sa'o'i 48 a jiya Litinin. Ana sakin fursunonin Falasɗinawa uku a matsayin musaya ga kowane ɗaya daga cikin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a Gaza. Duka-duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.